Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da wato bayani ko kuma mu ce tutorials akan abubuwan da suka danganci cryptocurrency a wato wannan YouTube channel namu. Kamar yadda muke a kodayaushe, muna yi muku tuni da cewa a dukkan information da muke gabatar a wannan wato YouTube channel ɗinmu is for educational purposes and should not be considered as a financial advice. Ko da yaushe mukan yi muku tuni akan cewa duk wasu information namu ba muna nufi bane muna baka shawara dangane da ka je ka sanya hannun jarin ka ko wani abun, sai dai muna nuna wato biyu din mu dangane da sanin kasuwa da sauransu, tunda harka ce wacce muke yi, wacce wasu kuma suke, wasu kuma ba su fara yin ta ba. So yau ma kamar kullum dai muna tafe da wato weekly analysis ɗinmu akan bayani da kan abubuwan da muke expecting za su iya faruwa a duniyar crypto baki ɗaya. So ba tare da bata lokaci ba, wannan shine Bitcoin. Dukkan wani analysis ɗinmu a farko mukan fara shi akan Bitcoin ne. Ga waɗanda suke bibiya na wannan YouTube channel ɗin tamu, mun yi bayani sosai da sosai akan wato harka ta Bitcoin, inda muka faɗa muku cewa lalle Bitcoin idan ya breaking wannan point ɗin, babu inda muke tunanin zai tafi zuwa wato all time high ɗin shine 58,000 plus, wanda a halin yanzu abin da nake kallo a nan wajajen shine wato news ɗin da ya fita na China, wanda mun ga cewa dai is a FUD. Abin da muke nufi da wato wannan shine FUD, kowa ya sani FUD ɗin shine magana wacce take kawai dai ba wata gamshe, kawai an yi ne domin a yi manipulation, ko kuma mu ce a yi ma kasuwa wani zagon ƙasa, ko kuma mu ce don wasu su samu su ɗauki advantage na wannan kasuwan domin su siyayi a tattare. Alal hakika na ga massive drop ɗin da Bitcoin ya samu. Wannan saboda ina cikin wato a weekly candle, shi yasa ba za ku ga drop ɗin ba, amma idan na mai da shi 4 hours za ku ga drop ɗin da abin da ya faru a lokacin da news ɗin ya fita. Kun ga wannan dogon candle ɗin, ko nan ka lura, wannan shine muke nufi da candle kamar yadda muke bayani. Kun ga wannan jan dogon nan wanda ya fita ƙasa shine yake nuni da yanayin kasuwar da Bitcoin, abin da ya same ta da yanayin yadda wato kasuwar ta sauka. So wannan saukan ba wani abu yake mana nuni ba in shi illa a lokacin da na ga ya wannan mugun sauka da na tabbatar da cewa wannan news ɗin da ya fita ba gamsasshen news bane around this place, sai na narka mai buy, wanda kuma a halin yanzu I'm still holding my buy order, wanda ina tunanin very soon zai zo ya recover inda zai koma nan wajajen da ya bar, wato 45,000 US dollars. So analysis ɗin mu kenan akan Bitcoin ɗin, wanda waɗanda wanda suke so su yi following ɗin wato wannan analysis ɗin za su tsaya su duba su ga kuma ya magana ta mu take, shin gaskiya ne ko kuma wannan. Sannan analysis ɗin mu na gaba shine za mu duba akan wato wannan Sol. Yawanci nakan yi wato research kafin in zo fara yin wato weekly analysis. Ina tattare da ku a Sol, za mu faɗa target ɗinmu da kuma me yasa za mu invest a tattare da shi. Sol ɗin ne zai long term investment. Kamar yadda muke gani a nan haka, kun ga yanayin da kasuwar take. Kamar yadda kuke gani a nan haka, tana yin ƙasa ƙasa ne, inda kuma nake tunanin idan har Bitcoin zai maintaining position ɗin shi, wato bai yi ƙasa ba, zai ci gaba, to ina tunanin akwai wani candle zai fita, kamar yadda kuke ganin waɗannan candle ɗin sun fita a wato nan wajajen. Wannan dawo da chart ɗin nan wajajen domin ku ga abin da nake muku magana. Irin wannan candles ɗin da suka fita dogayen nan, so shi nake tunanin za ta fita su ma a wato nan wajajen. Ina fata an fahimta. Yawwa, shi ne muke tunanin shi ma ɗin abin da kun gani ga dukkanin da na ga wannan chart ɗin, perfect analysis, wanda nake tunanin is another point inda wannan zai iya shi ma ya pick off ya je irin wajajen nan. So our nearly target shine, idan kana so kada ka yi risk da yawa, za ka yi zuwa target ɗinka zai 151 US dollars, ya zuwa 139 ne US dollar. Ka waɗanda suke yin futures trading za su iya su shiga wannan entry ɗin su sa target ɗin su 151 US dollar. Insha Allah they will make it all. Sannan kuma akwai DOT. DOT ɗin nan shi ma is a good investment, is a good investment, wanda na yi following ɗin shi ma ɗin kamar yadda nake following ɗin sauran. Na ga yanayin forming ɗin kasuwanci ko da yaushe kan yi ya falling down, ya falling off. So ba tare da bata lokaci ba, shi ma ɗin target ɗin mu akan shi shine je 37.39 US dollars. Da fatan waɗanda za su yi taking advantage na wannan kasuwan za su samu riba a dangane da ita. Sannan SSP, very important, kada ku manta SSP na faɗa muku when it was around $1, $2, kada ku idan ka kasa gwiwa wajen taking advantage ɗin wato siyar SFP ɗin nan. SFP ɗin nan masai zai SafePal wallet, su ne suka yi wato wannan token ɗin, wanda suna da kusan 500 million total supply, suna da 500 million total supply, wanda Hakan yake nuna min da cewa is a good investment. Idan har ka sa kuɗaɗenka a cikin shi, insha Allah, before you know, za ka yi accumulating kuɗinka ka ninninka su. Ina fata an fahimta. So is a good entry. Yanzu yana ba mu entry mai kyau a wajajen nan, but still za mu jira price action ya performing a wajen nan kafin mu siya. Price action din shine, bar na baku leakage. Idan ya zama zuwa SAP ya kai 0 point, ya zo ya breaking wannan point din, wannan point din muke buƙata ya zo ya breaking nan wajajen. Duk ku ƙyale tafiyan nan zuwa nan, ba wani abu bane. Ya mana breaking din $1. Yana breaking $1 is a good time to start buying it and put your target around one, sorry, around 3.8 US dollars. Is a long time run. Amma kuma in baka so ka abin nan din wannan ɗinka, idan ya wuce $1, za ka iya sa shi a wato 2.1 US dollars. Insha Allah you get it. Sannan kuma abu na kamar investment din ma, ko da yaushe na kan kawo muku bayani akan Sushi Up. Sushi Up is a good investment too, amma ga waɗanda suka ke fahimtar yadda abubuwan nashi suke tafiya. Sushi Up 2 is a good investment. Idan kana da kuɗi, in ka sanya, insha Allah, before you know, za ka yi doubling wato wannan kuɗin nan naka a ɓangaren Sushi Up. Yanzu dai gashi nan kun gani yana yin ƙasa ƙasa, wanda ƙasa ƙasa nan ban yarda da shi ba. Na san cewa yana zuwa ya ɗan taɓa nan wajajen, shine wannan point ɗin. Ina tunanin zai yi sama, wanda zai zo ya fitar da wannan breakout ɗin da ya samu na wato nan wajajen. A Sushi Up target ɗin mu shine je 0.16 US dollars. In ya zo 0.16, sai a ɗauki profit insha Allah. So insha Allah bidiyon namu akwai da yaushe weekly analysis ɗin mu bayan tsayi, kuma mukan yi weekly analysis sharp sharp. Da wannan nake cewa sai an jima. Algerian happy trading and goodbye. Kada ku manta ku yi subscribe na wannan channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda duk wasu information za ku rinka samun su right away daga wato kun buɗe wato YouTube channel ɗinku, YouTube account da kun buɗe YouTube dashboard ɗinku, za ku rinka samun information akan wato wannan abubuwan. Da wannan nake cewa sai anjima, goodbye